Daidai da sanarwar mai martaba Sarkin Musulmi, domin ya sanar da lokacin da wannan wata ya tsaya. Da haka lissafin yau zai kama 30 ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta 1440 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Salafiya ita kaɗai ce mafita a cikin mabiya addini, ba wata mafita. Alƙur'ani mai girma cikin surori daban-daban Allah ya amfani da wannan kalma ta salaf a ma'anarta ta larabci, wanda kalmar ke nufin duk wanda ya riga ka cikin magabatanka. A shari'a kuwa idan an ce salaf ana nufin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa. Daga da an ce salaf to tunanin kai hararo sahabban manzan Allah kai tsaye, domin su ne dina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Su ne Allah ya yaba a wurare da yawa a cikin Alkur'ani. A nan ya ce su ne na farko-farko wanda suka riga kowa imani, suka riga kowa aiki na gari. Cikin muhaji mabiya da'awar ana kiransu salafiyu. Da aka a dunkule suka ce tataccen addini wanda annabi da sahabbai suka kasance a kan shi, shi ake kira as-salafiyya. Don haka ba wata mafita ga musulmi da ma Yahudawa da Kiristoci da maguzawa jiya da yau, a kowane wuri, a cikin kowace al'umma, a kowane zamani, ba wata mafita da za ta sa a samu kyakkyawar rayuwa a duniya, a samu karɓa tambayar kabari, a samu tsira a lahira, har a rabbanta da batar da shi. Tafarki ne wanda 'yan birni da 'yan ƙauye, masu karatu da wanda ba su yi karatu ba, maza da mata, manya da ƙanana, sai suka gane tafarkin gaba ɗaya saboda fitowarsa a fili. Sahabbai suka gaji ci gaba da fayyace wannan tafarki, suka ƙara fito da shi yadda manzan Allah ya fito da shi, suka tallata shi ya kai ko'ina a duniya. Ƙungiya ce da haka suka fara faɗa da wannan tafarki madaidaici. Alhali ga tafarki na suna karantawa a cikin Fatiha, a cikin sallar farilla wadda ake so biyar dare da yini har so 17, bayan sallolin na filfili, sallolin taɗawu'i, rawatib, salatul layl, salatul duha. Bayan ka jinjina masa, ka yabe shi, ka tabbatar masa da rububiyya da uluhiyya, ka tabbatar masa da asma'u was sifat, sai kuma ka jinjina mashi, ka girmama shi na dukkanin halittun sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, shi ke kulawa da su, shi ke tafiyar da su, wanda kuma kafin wannan shi ya samar da su, ya halicce su. Sannan ka yaba masa da sunayensa wa'inda suka ƙunshi sifofi, ka ce Ar-Rahmanir Rahim. Bayan wannan ka ce Maliki Yawmiddin, ka girmama shi, Ka tabbatar masa da mulkin ranar sakamako, wanda ya keɓance ta da ambato, domin rana ce da hakan yake wannan tafarki, kuma shi kaɗai ne tafarkin gaskiya. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Haƙiƙa kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. To wannan tafarki madaidaici da Allah ya tabbatar da cewa annabi na kira zuwa gare shi, kuma ya tabbatar da cewa shi kanshi yana kan tafarkin madaidaici. Ya si madaidaici, fattabi'u, ku bi shi. Sai nuna ƙanana da ke gefen dama, gefen hagu, ya ce wala tattabi'u subul, kada ku bi ƙananan wa'annan layuka, kada ku bi ƙananan wa'annan hanyoyi. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku daga wannan tafarki. Wannan ko babbar ishara ce zuwa ga abin da zai au wannan tafarki da Allah ya ce wa innaka la'ala siratal mustaqim, Yasin wal Qur'an al Hakim, innaka lamina al mursalin ala siratal mustaqim. To wannan tafarki da Allah ya ce annabi yana kan shi, to manzo Allah ya faɗi cewa za a samu kashi 72 cikin al'ummarsa alaihi yawm wa ashabi. Wannan ruwaya ruwaya ce ingantacciya, kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Jinkansa gare mu, dama sarkin jinƙai ne, sarkin tausayi ne. Dina siratul mustaqim. Ya Allah, ka shirya da mu tafarki madaidaici. Kuma saboda duk mu gane, mu fahimta, kuma wannan ya zama hujja ga wanda bai gane ba, bai fahimta ba, ko ya gane ya fahimta ya ƙi bi, sai Allah bai bar ayar a haka a dunkule. Ladina an'amta alaihim, bai tsaya nan ba. Alladina an'ama alaihim sai ya faɗe su a cikin suratul Nisa. Allah ya ce man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga iyakacin bayani kenan. Qad bayyana lakum al-ayat, mun riga mun muku bayani da kowa zai iya fahimta, kowa ya gane ta su fassara ta. Ne bayan sahabbai a matakin farko, salihai, siddiƙai, shuhada'u an same su ne a cikin sahabbai. Da haka kenan su Allah ke nufi. Da aka rufe aya da cewa wa hasuna ula'ika rafiqa. Ya kyautata ya zama wa'annan su ne abokan tare. Abokan taron nan su ne duk wanda ya bi su da kyautatawa. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman walladhina tabauhum bi ihsan. Da duk wa'annan su ne rufaqa na wa'annan da Allah ya jinjina wa yabawa. Sannan lokacin da Allah ke cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, a duniya ba jabriya, ba murji'in su ba, musulunci ne ya kammala, yasa idanunmu suka zubar da hawaye. Muka ce ya Rasulullah, wannan wa'azi mai ban kwana ne.